DW ra'ayin malamai.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta tabbatar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar bayan yanke hukunci kan zaɓen a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba. Kotun ta amince da matsayar kotun sauraron ƙorafin zaɓe a jihar Kano, wadda ta ce ba bi ƙa'ida ba wajen tsayar da Abba Kabir ɗan takara. Saboda haka bai cancanci tsayawa takara a zaɓen ba. Kazalika kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja ta tabbatar da nasarar gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi, inda kotun ta ce APC ta gaza tabbatar da zargin rashin bin daidai a cike wasu takardun zaɓukan. To amma kafin waɗannan hukunce-hukuncen shari'un, sai da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen gwamnan jihar Zamfara na jam'iyyar PDP, tare da cewa zaɓen bai kammala ba. Ta kuma umarci hukumar INEC ta sake zaɓen a wasu ƙananan hukumomi a faɗin jihar. To akan wannan batu za mu tattauna da malamai a cikin wannan zaure. Akwai Zainab Muhammad Abubakar da kuma Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, sai Abdullahi Mamman Ahmadu. Sunana Abdulrahim Hassan. To kai tsaye za mu fara da kai, Babayo.
To da farko dai a tsarin Najeriya duka zaɓen gwamna yanzu a kotun ɗaukaka ƙara, duk wanda ya ga shari'a bai masa ba dai mutane su sani yana da 'yancin ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, kamar yadda aka yi gyara a dokokin ƙasar suka amince. Amma a baya dama zuwa kotun ɗaukaka ƙara ne, amma yanzu har zuwa kotun ƙoli ne. Domin haka duk waɗanda ɓangarorin da suke ganin shari'an nan, wato wadda kotun ɗaukaka ƙara suke ganin bai musu gamsu ba ko saboda hujjojin da suke da su, suna da daman ɗaukaka ƙara. Na farko kenan. To abu na biyu kuma shine sarƙaƙiyan da yake cikin waɗannan hukunce-hukunce. Misali na Kano, ka yi maganan wanda shine ya fi ɗaukan hankali. An yi maganar kamar yadda ka nunar cewa shin ma shi gwamnan da aka zaɓa Kabir Yusuf cikakken ɗan jam'iyyar ANNPP ne? To amma ina tsammani wato kotunan Najeriya bai kamata a ce kamar suna warware kansu ba. A baya sun tabbatar da cewa in kai ba ɗan jam'iyya ba ne, kamar yanzu jam'iyyar APC ba ta da daman ta ce shi ɗan jam'iyyar NNPP ne ko shi ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, sai dai idan rikicin cikin gida na jam'iyya. Don haka babu yadda za a yi kuma yau kotu ta zo ta ce ta sake dogara a kan wannan ta yanke hukunci, kamar warware abin da suka yi ne a baya, kuma bai kamata ba. Sa'an nan abu na biyu da ake ganin na Kano ya ɗauki hankali kuma ake ganin kamar akwai son rai, kotun kolin Najeriya ta ce duk wanda zai yi shari'a to ya duba abin da ta yi wajen yanke hukunci. Kuma a zaɓen shugaban ƙasa, kotun koli ta ce duk kuri'ar da hukumar zaɓen Najeriya ta amince da wannan kuri'ar a matsayin kuri'a sahihiyar kuri'a, babu wanda ya isa ya zo ya tare ce wannan kuri'ar ko bata da tambari ko bata da lamba, ta riga da ta zama sahihiyar kuri'a, tunda ita hukumar zaɓe da wakilan jam'iyyu suka amince aka saka aka ƙirga. To idan ka duba duka waɗannan sai ka zo ka tambaya, shin kotun ɗaukaka ƙaran ta bi umarnin da kotun ƙolin ta ce da
Amma aka ce shari'a saɓanin hankali ne.
Eh to amma wannan ai su suka ce abin da muka yi shine abin da za a yi akai, kuma ya kamata abin da ai duk abin da kotun ƙoli ta yi a ƙasa to ya zama dokan da za a yi amfani da shi a ƙasa. Yanzu ba maganar ra'ayi ba ne, magana ne mu duba abin da kotun ƙoli ta yi, sa'an nan mu duba me aka yi.
Zainab Muhammad Abubakar, kina bibiyar waɗannan al'amura, a ra'ayinki shin kina ga hukuncin nan ya zo miki kamar son rai kamar yadda shi baban yake faɗa, akwai inda kike ganin wannan batu ya shiga ciki, ko dai a'a shari'a ce zunzurutu ta aikinta?
To yadda aka ɗauko abin da kamar yadda muka sani, idan aka yi zaɓe, idan akwai jam'iyyar da take da ja da sakamakon zaɓen, kamar yadda ya kasance a jihohi da dama a Najeriya, muna magana yanzu akan na Kano alal misali, mun san cewa kowace jam'iyya bisa ga tanadin dokar Najeriya za ta iya ƙalubalantar sakamakon kowane zaɓe. To amma idan ka dubi yadda aka gudanar da shari'ar farko da jam'iyyar APC ta shigar a Kano, shari'ar da aka saba yi, kowa ya san cewa alkalai na bayyana ne a kotu a zauna, wannan tribunal na zaɓe kenan, kotu ta musamman da ake kafawa saboda zaɓe, za a zauna a yi hukunci ido da ido, lauyoyi su bayyana su jawabi. Katsau sai kawai jama'a suka wayi gari wai ta allo.
Ta intanet.
Wannan ba kya gani zamani ne ya kawo ga haka?
Me yasa ba a yi na sauran jihohin haka ba? Me yasa sai a na Kano?
Amma ai ana gani kamar wataƙila wasu dalilai ne suka jawo aka Wannan tsaro da
Menene dalilan? Da sai a bayyana saboda dalilai na tsaro aka yi ta yanar gizo. Bayan nan kuma an ɗaukaka ƙara, sannan kuma sai aka ce yanzu duk wata ƙalubalen shari'a ko kuma ɗaukaka shari'a da aka yi a Abuja na jihohin yankin arewacin Najeriya a Abuja za a yi, sa'annan na kudancin Najeriya a kai Lagos. Ina aka taɓa yin haka a Najeriya? Wannan baka ganin waɗannan tsari ne da aka riga aka yi tanadi a kansu tun da wuri?
Bangaren shari'a ai sun fito fili sun ce sun ɗauki wannan hukunci ko mataki na ƙaurar da waɗannan shari'u zuwa Abuja saboda gudun shishigi daga gwamnatocin waɗannan jihohi.
To bari mu jira mu ga, ai har yanzu ana da dama na ɗaukaka ƙara ko sai an je kotun koli.
To Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, daga ƙwaryar Kanan ka fito, an yi makamancin irin wannan shari'a a baya lokacin da kotun ta tabbatar wa shi Abba Kabir Yusuf, me yasa korafin cewar san rai bai shi yawa kamar yanzu ake ta raɗe-raɗe ba?
Wataƙila su za su iya cewa ko shigo-shigo ba zurfi aka musu, a wataƙila an farin hakan dan su ji to da daɗi, amma fa duk sanda aka zo kuma aka yi wani hukuncin kada su yi korafi, tunda da farko ga abin da aka yi. To da farko dai ma ni babban abin da yake damuna shine akwai buƙatar hukumomin shari'a ko lauyoyi su fito su ba da cikakkiyar fassara, abin da suke cewa interpretation. Komai sai ka ji an sun ce ya danganta da fassara lauyoyi. Misali, an ce kowane ɗan takara ko kuma kowaye jam'iyya ta miƙo shi ta ce wannan shine ɗan takararta, yadda suka ce doka ta ce da shi za a yi amfani. To me isa kuma aka zo aka samu wannan saɓanin yanzu ana misali an ce wannan rigima ce ta shafi sai ɗan cikin gida ne zai iya kawo ƙorafi na cewar wane fa ba ɗan takararmu ba ne saboda matsaloli kaza da kaza.
To amma Abdullahi, a matsayinka na wanda yake wajen Najeriya kake kallon abubuwa musamman ta fuskar shari'a ɗin nan, gaya mana kai ya kake kallon abin daga nesa.
Ni a nawa hange, abin da ya faru ko walau a Kano ko a Zamfara ko kuma abin da ya faru a Bauchi a fagen siyasa, irin yadda siyasar Najeriya take, ba abin mamaki ba ne. Saboda siyasa ce ake yi ta jari, ta ƙarfi, ta sanin mashiga a fannin shari'a. Domin shari'a ta buɗe hanyoyi ta yadda za ka kai ƙorafi, kuma in kana da ƙarfin faɗa a ji, ko kuma kana da ubangida wanda yake da ƙarfi, zai iya ɗaure maka gindi. Afuwan da wannan kalma da na yi, watakila da na fito daga Nijar ne, zai iya ya baka ƙwarin gwiwa ka cimma nasarar da kake. Amma zan ce na farko Abba ya sake lauyoyi.
To amma tsaya ka Babayo, kaji yayi maganar cewa kila ya ɗauko babban batu na cewar kila akwai ubangida a harkar siyasa. Shin kana ga a wannan shari'u da yanzu haka ake ciki kamar wannan yana tasiri?
Wato ni ina gani ba maganin ubangida ba ne ko ba ubangida ba. In akwai ɗan takara aka kaɗa kuri'a, da farko dai ya kamata a koda yaushe in har kanka ka tabbatar da wannan kuri'un da yanda suka tafi, ya kamata mu koyi tsarin runguman kaddara.
Amma Malam Sulaiman, ko da irin yadda tafiyar siyasar Najeriya take, ubangida yana taka rawa a fagen siyasar ko baya taka rawa?
Sa'an nan maganar lauyoyi, wato Ba zan ce wai ubangida yana taka rawa ko baya taka rawa wani abu bane mai mahimmanci, saboda dama yau kowace jam'iyya zaka samu akwai ko wanda ya suna a jam'iyyar, ko wanda yake da ƙarfi, wanda ya daɗe yana siyasa, Yawa, a'a, wanda misali yanzu kamar yanzu a kanan abin da ke so ka nuna shine misali yanzu kamar Kwankwaso, Rabiu, Dr.
wanda ake mai alfarma da shi.
Rabiu Musa Kwankwaso, kaga ba dama ya sake takarar gwamna a Kano, amma dai duk wanda zai tsayar zai kasance yana da ƙarfi saboda yayi gwamna. To akwai su da yawa a jihohin Najeriya da sauran wurare, hatta ma a ƙasar baki ɗaya.
Idan muka koma kan batun shari'a ɗin nan, Baba, yau a ƙarshen magana ka ta ɗazu akan shari'a ka ce ya kamata ko ma waye ne da ubangida ko ba ubangida a rungumi kaddara. To Zainab, me yasa a wannan karan
shari'a ba ruwanta da ubangida ko babu?
Bauchi yanzu misali, shi wanda yake ɗan jam'iyyar PDP ne, amma da yake kotun ta tabbatar masa, ana ganin ba komai bane, me yasa a Kano su yan NNPP ba za su rungumi kaddara ba kamar yadda shi Babayo yake cewa?
To, rungumar kaddara ya danganta. Sanin kowa ne a siyasar Najeriya yawan magoya baya sun daina yin tasiri a harkar zaɓe a Najeriya. Wannan mun san da haka. Mun san a Kano a baya mun san abin da ya faru. Sa'annan a wannan karan kowa ya san cewa al'ummar Kano, mafi yawan al'ummar Kano sun jefa kuri'arsu na zaɓen Abba Kabir Yusuf.
Amma idan sun jefa da kuskure fa?
Yawwa, kin ga wannan ma batu ne da su a wancan kotun aka yi amfani da su, har ma shi baban yana magana ɗazu cewar ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka kai shine akwai ƙuri'u masu tarin yawa da suka ce babu hatimin a hukumar zaɓe.
Sai kuma doka ta ce waɗannan ƙuri'un, in dai INEC ta ce waɗannan ƙuri'un daga gare mu suke, to za a karɓe su ko da babu.
Amma ba sa zama a taka, muna ce kamar ba sa zama wata kafa da wani wanda yake adawa da wannan ƙuri'un zai iya je gaban kotu ya yi ƙorafi a kansa.
Shine ai kotun ƙoli, ai yanzu kotun ƙoli ne ta yanke hukunci a kai. Shine abin da muke cewa za a mutunta shari'an kotun ƙoli ne da abin da aka tsaya a kai a matsayin mu na ƙasa mai bin tsarin demokradiyya, ko kuma za a karya a yi abin da aka ga dama a nan, a yi abin da aka ga dama a can. Ai a zaɓen shugaban ƙasa ma akwai wannan, shi yasa kotun ƙolin ta ce haka.
Yanzu bari mu jira mu ji abin da kotun ƙoli za ta faɗa dangane da waɗannan ƙuri'u. INEC dai ta ce ƙuri'un nan ingantattu ne, duk ƙuri'an da ta bayar ta gabatar ingantattun ƙuri'u ne kuma sahihai ne.
To akwai abin da zai canza ne tunda ita kotun ƙoli, kamar yadda ita wannan kotun ta yi amfani, ba za ta warware abin da wancan kotun ta yi na ƙasa ba. Saboda haka kamar ita kotun ƙoli yanzu, kamar kotun ɗaukaka ƙara, ba za ta warware abin da ba za ta karɓi sabbin shaidu ba, kuma ba za ta warware wani hukunci saɓanin wannan na kotun ɗaukaka ƙara
ba. San macito ba sai miya ta ƙare. A jira a gani, akwai yiwuwar ba san macito.
Akwai kwanaki na karɓar shari'un, kamar dai na zaɓen shugaban ƙasa, kada ya wuce kwanaki, wato kwanaki 22 mutum ya gabatar da sabuwar hujjarsa. Kamar in ka yi misali da Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa. Shi Atiku Abubakar abin da suka ce shine bai gabatar da waɗannan hujjojinsa na batun karatun Bola Ahmed Tinubu ba da yake zargin takardu ne na bogi na makarantarsa ta Amurka. To ya wuce waɗannan kwanaki 22 da doka ta ce, watakil shi yasa bai amfani da su ba. Kaga kenan nan da 'yan kwanaki ana da damar shigar da wasu sabbin hujjoji watakil.
To
wannan ya zo kan batun da nake farko da cewa dole sai Abba, idan har yana so ya ci gaba da zama gwamnan Kano, idan har baya so ya rungumi kaddara, dole sai ya sake lauyoyi.
To kana ga
Shine korafin da aka yi a zaɓen farko.
Dole Hujjata a nan shine da a ce lauyoyin Abba da aka zo aka rantsar da shi a hukumance da alkali mai shari'a a Kano wanda dokar Najeriya ta yarda da shi, ya zo ya rantsar da shi, ya ba shi rantsuwa, ya zama
hukuncin farko.
Ya zama gwamna.
Ya zama gwamna. Da bai kamata ba a ce ko a wannan hujja kadai na rantsuwar da aka ce an ba Abba ya rantse a matsayin shi na gwamna, gwamna wanda aka zaɓa a tsarin constitution, ya riga ya zama gwamna shi kenan. Ba wata kotu, idan da yana da lauyoyin kirki, ba wata kotun da za ta yi.
A'a, Ba batun lauyoyi ba ne. Yanzu kamar Zamfara, ba an rantsar da gwamna ba, kuma sannan yanzu an zo an yi declaring, an ce inconclusive da aka wannan wanda aka ba kammala ba. So ba hujja bace dan an rantsar da gwamna sai a ce wai ya tabbata gwamna. Za in aka samu kurakurai a hanyoyi da aka bi na zaɓen, aka bi bisa ka'ida, aka tarar da aka na kuma hujjoji aka gabatar da su ingantattu, za a iya sauke gwamna, a soke kuma zaɓen. Wannan ba wani abu.
Akwai wata magana guda ɗaya kuma a nan tabbatin lauyoyi. Akwai batun lauyoyi ɗin shi da Abdullahi yake magana
shi ne batun lauyoyi ne.
Su yawanci 'yan jami'ar NNPP korafin da suka yi a batun kotun Zaman farko shine me yasa suke ta jira kawai sai in APC ta zo da ƙorafi sai su tafi ga kariya?
zaman farko.
Me yasa su ba za su riƙa kirkiro binciko su ma matsalolin da APC take da su ba a yayin zaɓe domin gabatar da su a matsayin hujjoji? Kullum suna batun ɓangaren kariya kawai.
Wannan ai kila salo ne kawai na kowa da iya takunsa, tunda hajakin maganar Zamfara ɗin nan, amma kakakin gwamnan jihar Zamfara ɗin ya ce fa kayar da wuƙa baya kayar da gaban
wasa wuƙa, wasa wuƙa.
Baya kayar da gaban doki.
Mu mun karɓi wannan hukunci na wannan kotu da hannu biyu biyu a matsayinmu na masu bin doka da oda, kuma ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal Allah ya kawo ta. Ƙarfin ƙuri'un talakawan jihar Zamfara suka kawo ta, kuma har gobe da jibi da gata talakawan jihar Zamfara na nan tare da Dauda, Dauda na nan tare da talakawan jihar Zamfara.
Mustapha Jafaru Kaura kenan, kakakin gwamnatin jihar Zamfara. Baba, yau ka ji abin da yake cewa, kamar kana ga akwai abin da wannan batu nashi zai yi tasiri misali akan matakin da za su ɗauka nan gaba?
Eh to, matakin dai biyu ne dama, ko su ɗaukaka ƙara ko kuma In ba su ɗaukaka ƙara ba, to dole a tafi a sake waɗannan zaɓe a wasu ƙananan hukumomi. Wannan haka ne. Sai dai idan suka ɗaukaka ƙara, ita kuma kotun koli za ta sake duba kamar hujjojin da ita wannan kotu ta dogara da su, sannan a duba a ga sun yi daidai da kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma tanadin dokoki. Amma dai kawai mu abin da muke cewa koyaushe shine, na farko dai, in aka ce a rungumi kaddara, ba a nufin wai in aka je kotu, a'a, in aka je kotu ya kamata a bi matakan har ƙarshe kafin a amince, tunda dai dama baka da zaɓi sai zuwa kotu. Amma tun a zaɓen muke cewa 'yan siyasa ya kamata su fahimci yadda za su sauƙaƙa wa mutane, kamar su ne suke haddasa wasu abubuwan, cewa kai kanka ka san ka faɗi, amma kana neman wata hanya kai amfani da shari'a ko wani ƙarfi da kake ganin kana da shi a cikin gwamnati da sauransu. To shine muke cewa wannan ba daidai ba ne. Zaɓe ba ƙarshen rayuwa ba ne. In har ka tabbata cewa wannan ya samu nasara, kar ka cewa za ka yi amfani da ƙarfinka ko kuma za ka juya wani abu domin ka gwada shi, ba komai ba ne. Ka rungumi ƙaddara. Wasu sukan nema so uku, so huɗu kafin su samu nasara, ba komai ba ne. Ko tanan za ka zo ka gwada. Wasu sukan gwada da gaske kuma zo su yi gaskiya a ce amma ai ma da na sani a shaida mun zaɓe su tuntun. Wasu kuma su zo su ma ko ma sun samu a ƙarshen ko ma dai ya ne. Sa'an nan a nan kuma wani abu shine da game da wannan na su Zamfara da sauransu, shine cewa wato ko da yaushe in zaka je kotun, kamar yadda kotun kolin ta nunar, shine ita ma kar ta riƙa warware kanta, ta tsaya akan abin da ta yi na ɗaya. Na biyu kuma, kamar yadda alƙalan suka nunar, wato ko za ka shigar da ƙara akwai ƙa'idoji da hanyoyin shigarwa. Kar ka saba waɗannan ka zo kuma ka yi ƙorafi. Ya kamata kai ma a ce kana bin ƙa'idoji, saboda kowa ya tabbatar cewa to duka abin nan da aka yi an yi su ƙarƙashin ƙa'idoji da tanade-tanajen dokoki, yadda za a iya abin a gama ba tare da wato yadda kowa za a iya cire shakku ga kowa.
To yanzu misali akwai sauran jihohi da suke jiran irin wannan shari'a na ɗaukaka ƙara. Kamar Adamawa misali, Zainab, kina gani kamar wani hali ko me waɗannan shari'u ke iya zama hasashe ko ake tsammani daga sauran shari'u da ke tafe?
Idan ka duba siyasar Najeriya, akwai jihohi da suke da tasiri sosai a cikin harkar zaɓen Najeriya a mataki na sama. Mataki na sama ina nufin mataki na tarayya. Saboda kowace jiha tana da matsayinta da irin gudunmuwa da za ta bayar da nasarar da za a samu a mataki na tarayya.
Amma ai kowa da ɓangaren sa ne, zartaswa suna da ɓangaren su, shari'a su independent ne inji bature, masu tsayuwar kansu ne, kuma sun kasa sun tsare sun ce su ba a tsoma musu baki da ko hannu.
To harkar dai jihar Adamawa dai alal misali zan ce maka ba a sa ran akwai abin da ba za ta sauya zani ba Adamawa, a yadda ake nan haka za a tafi. Kawai abin da ke da muhimmanci shine kamar yadda Suleiman ya faɗa, 'yan siyasa su koyi rungumar kaddara, saboda abubuwan da suke yi su suke sa magoya bayan su su yi wasu abubuwan da ba su dace ba. Mun san cewa a Najeriya ana amfani da kuɗi, ana amfani da ƙarfi, ana amfani da abubuwa daban-daban wajen tabbatar da ana amfani kuma da talakawa, a yi amfani da ƙabilanci, a yi amfani da addini.
Na'am, aka ce shari'a ko ɓangaren shari'a shine kamar ginshiki na common man, wato al'umma
kenan, da adalci ko ta madogara
ga 'yan adam misali. Kamar shin kana ga har yanzu 'yan Najeriya, Abdulkarim, suna da wannan yaƙini akan ɓangaren shari'a?
A gaskiya bisa wato hujjoji da kuma abubuwa misalai da yawanci ake gani yanzu a Najeriya, hakikanin gaskiya kamar talakawa, tunda su ne mafi akasarin al'umma, sun yanke tsammani da harkokin shari'a, domin wannan abin ma kamar ya taimaka wajen ƙara ma janye musu ƙwarin gwiwa da sha'awar fita filin zaɓe ma. Watakila za su iya cewa a to ko mun zaɓa ba za ma a bamu wanda muke so ba watakila, saboda haka bari kawai ma a je, bari kar a fito ma filin zaɓe. Yawanci abubuwan nan tunzirin da za su shiga yi kenan da kuma wato ɗimuwa da fargaba.
Abdu, kamar kana da ja akan abin da ke ko
Ina da ja su waɗanda suka yi murna fa, waɗanda suka kaɗa wa ɗaya ɓangaren ƙuri'a fa.
Sannan kuma ba tun da aka fara shari'u misali kamar ba ɓangare ɗaya ba ne kawai suke da samun nasara, kamar ko shari'an nan da aka yi a baya bayan nan, PDP su ma an ba su nasara a Bauchi, APC an ba su a nan Kano, a Zamfara misali.
Misali kamar misali yanzu kamar Bauchi.
Ana tunanin kamar shi gwamnan jihar yanzu kamar ya fara ɗasawa da ita gwamnatin tarayya ko kuma ita jam'iyyar APC. Kuma yanzu da kake cewa misali ai an mai da shari'o'in ne misali Abuja dan misali kada gwamnonin wato ko kuma 'yan jihar su tsoma baki. To a APC ita birnin tarayya Abuja nan ce headquarter jam'iyyar APC.
To amma
tunda shugaban ƙasa dan APC ne, ga kuma headquarter jam'iyyar ta tana nan suna Abuja. To akwai kuma wani mataki da ya wuce wannan na batun tsoma bakin da ake tunani ko zai iya faruwa. Shi kansa gwamnan jihar Bauchi, sanda aka fara wannan rikicin Wike da Simi Fubara, gwamnan jihar Imo, gwamnan jihar Rivers, ai an ga yadda su shi gwamnan Bauchin ya je da nunar niyyar nuna godiya ga irin shiga tsakani da shi Bola Ahmed Tinubu yayi. Maimakon a ga misali suna tattauna da ɓangaren jam'iyyar PDP irin su Atiku Abubakar, tun da shi musu takarar shugaban ƙasa da sauran jigajigai. To wannan me yake nufi misali? To kaga wannan ba ma ta ɗasawa ce ta cewar watakil shari'ar dama ga shiga yadda za ta zo.
Wannan na nufin haɗin kan ƙasa.
To Allah ya sa a samu haɗin kan ƙasa
Akwai waɗanda suke APC a sama, idan ka zo tsakiya kuma su yi PDP, in ka je can ƙasa ƙasa ma su yi Labour Party. Don haka wannan ana nufin unity kenan, haɗin kan ƙasa.
Unity in diversity.
Amma idan na fahimta abin da yake so, yana so ya ce jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta taka rawa kenan ko tana taka rawa wajen nasarorin da suke samu a zaɓukan da ake yi da kuma shari'o'in da ake saboda ta ce tana da hidikwata a Abuja.
dole mana su ƙoƙarin ganin sun samu nasara.
To amma to sauran jam'iyyu fa kamar su PDP ɗin yanzu da ake ta bada misali sun samu nasara, wannan kawai zargi ne na cewar suna ɗasawa ɗin.
Eh mana, to ai dole su yi wannan ƙoƙarin.
Baba yau shin kana ga kamar akwai wannan tasiri kake gani a nan misali a Bauchi?
Wato abin yana da sarƙaƙiya saboda mutane za su iya faɗan haka, amma kuma ita jam'iyyar APC a Bauchi tana gani ita ma tana da ƙarfinta daidai gwargwado, tunda lokacin zaɓen an san wanda ya tsaya mata takara tsohon hafsa ne na mayaƙan sojan saman Najeriya.
Sarƙaƙiya.
To amma dai ta yiwu kuma a gaskiya an ka duba asalin abin da ya faru a Bauchi da shari'un da yadda ita PDP, akwai wuraren da PDP ta ci a Bauchi wanda zaka ce kamar tun gane na APC ko kuma tun ma ana APP. To kuma wurare ne da zai wuya a ce wai an yi maguɗi ma jam'iyyar APC. To idan ka duba irin waɗannan za ka iya fahimtar cewa dole dama a samu irin wannan sarƙaƙiyan, tunda akwai wuraren da muka sani da ba a iya maguɗi kamar cikin garuruwa in dai har jam'iyya ta kafu ko ma bata kafu ba, dama wurare ne da ba a maguɗi, amma ya danganta da waye ne yake da ƙarfi. To in ka duba irin waɗannan za ka fahimci cewa wato nasarar da aka samu ba za ni dai ba za ce kamar ta zo da mamaki ba, amma dai ta yiwu su ma APC suna da wasu abubuwa da suka dogara da shi daga kotunan wanda ba za ka ce a'a ba, kamar yadda kowace shari'a take. Amma dai kawai abin da muke cewa shine idan aka zo kotu, su kotu su duba abin nan kuma su duba abin da suka ce, sa'annan su yi aiki da dokokin Najeriya yadda za su fita daga zargi.
Kina ga ba sa yin aiki da wannan?
Ba zan ce suna yi ko ba sa yi ba, amma dai muna roƙon su idan ma ba sa yi, so da Allah su koma su bi tanadin doka, saboda dokan nan an yi shi saboda mutane ne, an yi shi saboda a samu zaman lafiya ne, an yi shi saboda a samu komai ya tafi daidai wa daida. Kar su je su yi wani abin da daban ya saba doka, ko kuma su je su fassara dokar saboda son zuciya ko kuma son rai don biyan bukatu. Duk kuma wanda aka ce ya faɗi ya rungumi kaddara ya faɗi, wanda aka ce ya cin an gabatar da hujjoji a rungumi kaddara sai a zauna lafiya.
Abdu, an taɓa samu kuwa a cikin 'yan adam wanda aka yi masa daidai kuma ya dawo ya ce kai ban yarda da wannan nasarar da aka bani ba, an min rashin adalci?
Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani abin da na so ɗazu da Sulaiman Babayo ya faɗa mai muhimmanci shine 'yan siyasa ma a kansu sai sun kare, sun kiyaye a lokutan da ake gudanar da zaɓe. Duk rikicin da yake tasowa wanda har ake zuwa a yi shari'a a ƙalubalanta a gaban hukuma, wasu lokutan daga asalin inda aka samu ko rigima ne a rumfar zaɓe, ko inda aka je aka yi maguɗi, ko inda jam'iyya take da rauni ta je ta tada hasuma ko rigima wurin da wata jam'iyya abokiyar hamayya ta take da ƙarfi.
Ko walau a soke wannan rumfar ko kuma a ce akwai kurakurai a nan.
Magana ce ake ta batun buƙata ta ra'ayi. A hakikanin gaskiya, mafi akasarin waɗannan rigingimu an sha ganin su a Najeriya. 'Yan siyasar sun nuna cewar su ko a mutu ko a yi rai sai sun samu wannan kujerar da suke nema. Mun sha ganin inda ake rigingimu har da kone-kone da kashe-kashe, duk wannan bai dame su ba. Su dai ya za a yi su hau kan wannan kujera, a mutu ko a yi rai oho, ai ba mutanen su ba ne, ba iyalan su ba ne ba, ba dangin su ba ne ba. Wataƙila ma sun kwashe iyalan su da 'yan uwansu sun kai su wasu wurare keɓantattu sun keɓe su.
Yanzu su 'yan Kano misali za su rungumi kaddara?
Eh to ai
Ba ita gwamnati ba, 'yan Kano.
To aka ga wannan
ka aka je kotun gaba, duk abin da ko misali aka je kotun ƙoli, ai wannan ba zaɓi ba ne, duk abin da kotun ta ce a wurin
dole za su
amma ba zaɓi.
Ana magana akan
wannan ce kotun ba, kotun daga ke sai Allah ya isa.
Kamin nan aje wannan matakin, a yanzu ba a sani ba ko za su ɗau mataki na gaba ko babu, amma a matakin da ake ciki yanzu, su waɗanda suka kaɗa ƙuri'a ko magoya bayan jam'iyyar da aka ƙwace mulki a hannunsu za su rungumi kaddara ko kuma ba za su runguma ba?
To ya danganta da yanayin tunaninsa da tsarinsa da imaninsa sauransu. Kaga ban iya wakiltarsa a nan in ce
Ra'ayinka a matsayinka na ɗan Kano.
Kaddara haka su ma 'yan Zamfara su shirya su rungumi kaddara.
Kowa ya rungumi kaddara.
To ina ga masu sauraron mu yadda ta kaya kenan a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai, a madadin Suleiman Babayo da kuma Zainab Muhammad Abubakar, sai Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da kuma Abdullahi Mamman Amadu da Abdulrahman Hassan da ya taya mu har hada hancin wannan shiri. Ibrahim Hassan nake sallama da ku, mu zama lafiya.